Federal Fire Service Kano Command. Sir, I'm here today to present to you two numbers firefighting appliance, which we describe as digital firefighting trucks, deployed to Kano State by the Controller General of Federal Fire Service, Engineer Abdulkani Olayiwola Jaji, to support Kano State and the people of Kano State in ensuring safety of lives and properties. Sir, it will interest you that eight number of these firefighting trucks were distributed across Nigeria, and as God will have it, we have two in Kano State. This is a very good development, and it has actually enhanced our firefighting capacity to the extent that from inception of this government, we've been able to save fire, lives and properties worth billions of naira, sir. He equally deployed personnel, about 200 in number, of Kano State origin to Kano State to support us in this motive of his to ensure safety of lives and property across Nigeria, sir. So I'm here to present them to you for your blessings. I'm here to present to you for you to inspect on behalf of the entire people of Kano State, and then for us to continue with your permission on our giant stride of ensuring safety of lives and properties in Kano State, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Distinguished invited guests, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we are here to receive two heavy fire fighting trucks, brand new, delivered from the Federal Fire Service Authority in Abuja under the instruction of the Controller General Fire Service, Abuja. And I believe this donation is also based on the approval of the President of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu. Let me, on behalf of the good people of the state, thank the federal government for this kind gesture, especially to thank the Controller General for all his efforts and untiring efforts to ensure the protection of lives and properties of innocent citizens, not only in Kano, but in the entire federation. Let me equally thank the State Fire Service Director and indeed all the personnel under his command for their untiring effort, for their commitment, dedication to ensure that Kano is safe from fire disaster and other unforeseen disasters coming to the state. Let me say that this donation will go a long way in alleviating the sufferings of the good people of the state, especially, God forbid, those that will be affected in the nearest future with these incidences of fire outbreak, especially in our markets and other residential areas. This donation will have every confidence that the state will get rid of persistent fire incidences in the state. Let me also seize this opportunity to assure not only the State Fire Service Director, as well as the Federal Fire Service Authority of our utmost support and commitment at all times. Kano is the largest populous, is the most populous state in the country.
Where businesses flourish. We have so many markets, so many businesses in our premises. So nobody will joke as far as protection of lives and properties is concerned. Let me assure you of our commitment to give all the support that is necessary. Let me also assure the Controller General that these two heavy trucks will be judiciously utilized, especially also to thank the deployment of many of the fire service personnel to the state. Kano is your home. I want to assure you that we are going to give you all the necessary support. Will assist you in the discharge of your responsibilities. So I want you to have confidence and feel free as citizens of Kano State. Once more, we thank you so much for this gesture. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. A yau cikin ikon Allah 10 ga watan March 2024, mun zo wannan guri a cikin gidan gwamnati domin mu karɓi wannan babbar gudunmawa wacce gwamnatin tarayya ta hannun babban wato shugaba na hukumar kashe gobara ta ƙasa baki ɗaya ta ba da wannan gudunmawa, kuma ta turo ta hannun shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Kano. Wannan manyan motoci da kuke gani guda biyu sababbin motoci ne wanda gwamnatin tarayya ta saya, kuma cikin ikon Allah ta yi alkawari cewa Kano tana ɗaya daga cikin 'yan jihohin da za su amfana da wannan tallafi. A yau ga shi Allah ya kawo wannan motoci guda biyu. Wannan motoci suna da na'urori manya-manya na kashe gobara wanda yake kuma za su iya tafiya lungu da saƙo, kuma wayoyin ko robobin da suke amfani da su, hose, suna da tsawon gaske wanda komai tsawon gini, in Allah ya yarda wannan motoci za su iya harba ruwa domin su kashe gobara duk inda take. Muna amfani da wannan dama mu gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin shi ya ba da umarni a siyo waɗannan, sannan kuma bisa shawarwari irin na shi shugaban wannan hukuma ta tarayya ta kashe gobara aka yanke hukuncin a rarraba mana motoci. Muna ɗaya daga cikin jihohi guda biyar wanda aka tabbatar da cewa wannan motoci na kashe gobara sun shigo. Muna gode masa, muna gode wa shugaban wannan hukuma. Haka kuma muna gode wa shugaban hukumar kashe gobara na jihar Kano tare da dukkan ma'aikatansa. Domin tun da muka shigo gwamnati muka san irin gudunmawoyi da suke bayarwa, kuma ba hukuma ce fitinanniyar hukuma ba. Hukuma ce wacce take aiki tsakani da Allah domin kare rayukan al'ummomi da dukiyoyinsu. Muna tabbatar musu za mu ci gaba da ba da haɗin kai ta yadda in Allah ya yarda, kamar yadda aka san jihar Kano jiha ce cibiyar kasuwanci, kuma jiha ce wacce ta fi kowace jiha yawa a Najeriya. Saboda haka abubuwa ibtila'i na wato gobara lungu da saƙo dole ne lokaci-lokaci za a dinga ganin su. Ba ma fata, amma in Allah ya kawo irin wannan, to in Allah ya yarda wannan motoci za su taimaka cikin gaggawa domin a je a kashe wannan wutar ba tare da an rasa dukiyoyi ko kuma rayukan al'umma ba. Muna gode muku ƙwarai, kuma ina ƙara godiya saboda Ma'aikata waɗanda wannan shugaba na hukuma ta gwamnatin tarayya ya turo Kano, wanda za su zo su zauna a Kano a yi aiki da su da waɗannan motoci. Muna tabbatar muku cewa jihar Kano jihar ku ce, kuma duk abin da ya kamata na haɗin kai mu baku, za mu baku ta hannun shugabanninku. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da yin aiki kamar yadda ya kamata a matsayinku na ma'aikata wanda suke ba da gudunmawa a wannan ƙasa tamu wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Inda ku zo wannan guri lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, koma gida lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon haɗa kai domin mu ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano abubuwan da ya kamata na alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ai yanzu akwai.
Wait o, thank you, wait o.
Eh, kai ƙarfi ne da ita. Amma da ƙarfi ne da ita. Wallahi ƙarfi ne da shi ai cika sai ki. Kaji?
Kakka je gaban da ya jika ma jama'a.
Na san.
Ƙara lafiya.
Sadiq. Yayi. Sadiq.
Kaga bishiyoyi Allah ya kawo bishiyoyi.
Sadiq, yadda aka cika Baba Ali.
A wanke babur.
Da motar gaba ɗaya ba.
Go back.
Move back a bit, please.
Move back.
Now it's okay.
Shi ba wani lokacin turanci kuɗin tayi ake a hanya. Kuma kawai.
Ina jin ka daga sai dai in manno ma waya in ce layi kaza. Minti 3 muke so ku dinga zuwa.
Ana so mu samu shi ɗauke ku ce.